Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya kashi na 31. Bari mu yi wa juna addu'a, mu nemi albarkar da ke tare da junanmu, mu nemi tsari daga sharrin shaiɗan a tsakaninmu. Mu yafi juna, mu manta da duk abin da ya faru a baya. Salati 10 ga Annabi, sallallahu alaihi wasallam. Suka yi addu'o'i suka shafa. Mama na riƙe da Hasna'u bata cika ta ba, har sai da ta ji barista na waya da Saib. Saib, kana ina ne? Ka zo, wani abin al'ajabi na faruwa. Wallahi Daddy, ina Kabo, Hakimi ya shirya mana cin abincin rana. Daddy ya yi murmushi, ya ce, to ka ga amaryarka nan a gidan iyayenka, a jikin mamanka, ka gansu sai kuka suke yi. Me? In ji Saib, tare da miƙewa tsaye. Ta yaya? Daddy ya ce, ashe ƙawar Aliya ce dama? Eh, ƙwarai Daddy, ƙawarta ce, ɗakinsu ɗaya. Allah da iko yake Saib. Ai na san Hasna'u da jimawa sanadin Aliya. Kana ta neman ta, ni kuma koyaushe ina ganin su. Ina waya da Aliya, tana kuma bani ita muna gaisawa. Yanzu dai gashi Allah ya kawo ta har cikin ɗakin mamanka. Daddy, to kawai bari na taho yanzu. A'a, ka zauna, mu ma Kaban za mu taho gaba ɗayan mu yanzu. Ko ba yau ne walima amarya ba? Yau ne. Yanzu ma haka ina son tura Malam Sa'idu ya je ya taho da ita ne, saboda ba zan iya tuƙin mota ba. Jikina har yanzu babu ƙwari. Daddy ya murmushi cikin zolaya yana faɗin zai yi ƙarfin ne idan ya ga Hasna'u tare da mama. Nusaiba ta tashi ta isa ga Hasna'u, ta kama hannunta tana hawaye. Ba komai take tunowa ba sai abin da ta yi mata a Unity. An gaya miki kowane kare da doki ne ke shigowa gidan Wammako? A cikin karnukan ma kin taɓa ganin zabiyan kare? Ta tuno lokacin da ta gaya mata wannan kalma. Ta riƙe ta sosai tana bata haƙuri da hawaye fal idanunta. Ita kam Hasna'u uffan ta kasa cewa sai matsar ido kawai. Abincin da aka shirya musu mai rai da lafiya da motsi bai ciyu a bakin kowa ba. Mama ta ja su har ɗakinta, suka yi sallah azahar, sannan gaba ɗayansu suka fito. Malam Sa'idu ya kawo mota doguwar Land Cruiser ɗin mama daidai ƙofar fitowa falon. Duk suka shiga. Kasancewar shi ya kai su Saib da Baffa Sagiru, ya san hanya. Su ma sai ɗazu suka koma Wammako. Baffa Salihu kuma ya koma ɗan Zabuwa bayan mama ta cika masa aljihu. Ita da Daddy da Malam Sa'idu kuma suka dawo Zaria, suka baro Saib a can gidan hakimi tare da surukansa. Yanzu kuma ga sunan gaba ɗaya sun ɗungumo sun taho Kaban. Daddy da direba Malam Sa'idu ne a mazaunin gaba, mama da Hajiya Maimuna a kujerar baya, kujerar bayan su kuma Nusi, Aliya da Hasna'u ne. Ita Hasna'u ta kasa sakin jikinta ko kaɗan. Aka ce idan maciji ya sare ka, in ka ga bakin tsumma sai ka gudu. Gani take kamar mafarki ne, kamar ba maman Saib bace, kamar wata ce mai tsananin kama da ita aka sake musu. Sun iso Kaba lafiya, Malam Sa'idu bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Hasu. Sun tarar da Hasu na fama da awaki, sai mita take kai kace da ‘yan uwanta mutane take magana. Ko in banda ci da kashi ba ku ajiye komai ba? Yau sau uku ina share wajen nan naku don kar surukai su zo su ga gidana kace-kace da kashin awaki. Amma shiga goma fita goma sai kun sakar min kashi. Ana me? Salamu alaikum. Mama da Hajiya Maimuna suka yi sallama. Lale marhaban da mutanen Zazzau, in ji Hasu. Ta faɗa idanta akan Hasna'u, tana wangalewa wulan bakinta da babu wasu haƙoran arziki a ciki. Duk sun zube, waɗanda suka rage ba za su fa a ƙirga ba. Da ya masa shimfiɗa a ƙarƙashin darbejiya aka gaggaisa. Bata san Hajiya Maimuna ba. Hasna'u da Aliya ko suka shige ɗakin Hasu, wanda duk Hassan ta gama lalata shi. Amma Hasna'u bata ji kunyar Aliya ba ta hau gyarawa. Ita ma Aliyar bata damu ba, ta taya ta suka tattare komai na ɗakin. Hasu ta kai wasu mama ruwan randarta mai sanyi. Mama dai kasa sha tai, dan gayu a jininta yake, ba wai dan raini ba. Sai dan warin kashin awakin da ya ishe ta, duk da Hasu ta tsaftace wajen. Nan hira ta ɓarke tsakanin Hasu da mama, hirar iyaye da kakanni, da wasu daga cikin dangi waɗanda suka saura a raye, wato iyalin Baffa Salihu da waɗanda ke ƙasar Chadi. Mama ta ce idan na nutsu zan sa lokaci mu je Chadi, ko da babu sauran dangi ma ga ƙasar da ta ƙyanƙyashe mu. Balle ma Baffa Salihu ya ce akwai, ba za a rasa ba. Sunan garin iyayen namu na can Chadin ai Jamena, in ji Hasu. Sallamar Hajara matan Malam Saminu ce ta katse musu hira. Daga nan makota suka soma shigowa ɗaya bayan ɗaya don duk Hasu ta aika musu. Kuma mazansu sun shaida ɗaurin auren da asuba. Wane ne mijin zabiyar Hasu shine basu tantance ba, an dai ce daga birni yake. Labarin isowar su mama tuni ya kai wa Saib, amma yana tare da hakimi suna cin abincin rana, shi yasa bai sami isowa gidan Hasu ba. Su ma basu jima ba suka yi sallah azahar da la'asar. Sai mama ta sa Nusi ta fito da wata jaka daga mota, ta ce ta kai wa Aliya ta shirya amarya, za su tafi wajen walima. Hasna'u na fitowa daga wanka ta ga Aliya ta buɗe wata jaka mai kyau. Ta Fiddo wani tsalelen leshi dark blue mai duwatsu jajaye, ɗinkin bubu, da wani irin gwagwaro mai bala'in kyau kalar adon leshin. Ga takalmi da jaka Fendi, kamar mama ta san size ɗinta. Ba kuma na kowa ba ne, na Nusaiba ne da bata taɓa sawa ba. Amma mama ta ƙudure a ranta, suna komawa Zaria za ta tafi Kano ta haɗo wa Hasna'u lefe na gani na faɗa. Sai ta gogar da Hasna'u ta koma kamar Fa'iza ko ma fiye da ita. Dan gaba ɗaya zuciyar Hajiya Munira ta yi wani irin laƙwas, izza ta faɗi. Aliya ta buɗe akwatin makeup ɗinta, ta gyare fuska Hasna'u tsaf, ta saka mata deep brown powder, ta yi mata gyaran gira, ta saka mata black mascara, ta shafa mata jambaki mai ja sosai, sannan ta sa mata kwalli a idanunta. Ta kafa mata gwagwaron nan ya zauna cif a kanta. Lokacin da Hassana ta dubi kanta a madubi sai da ta tsorata, dan ta fi kama da matan Swedish a lokacin a kuma wannan yanayin. Sai kuma Aliya da Nusaiba suka yi mata feshin turare. Masha Allah, masha Allah. Mama da Hajiya Maimuna suke ta faɗa a lokacin da Aliya ta kamo hannun Hasna'u suka fito tsakar gida. Ita ma ta sha nata adon na gani na faɗa. Suna fitowa Hajja na yin sallama. Biye da ita Atika ce. Hajja duk ta bushe ta yamushe, duk da yadda Husaini yake ta ƙoƙarinsa wajen kulawa da ita. Amma ɗan Hassan Ibukun ya hana ta zaman lafiya. Da kuma duk wani lokacin da ta buɗe ido ta ga Hassan a gabanta, yana jan gindi babu aure, babu kuma mai yadda ta aure shi. Ga wannan ɗan shegen da aka aje mata, wanda yanzu ba ta iya cewa Zabiya, sai dai kawai ta ce ɗan Hassan. Dan a cewar ta yawan ambatan Zabiya da take da bakinta ne a baya, shi ya janyo mata zabiyan shege. Da ta sani ma da Hasna'un ta dinga cewa kamar yadda kawu ya ta fama da ita. Jiya kuma Atika take gaya mata sun ga Hasna'u, har ma ta kwana tare da ita. Husaini kuma ya gaya mata gobe zai zo ya ɗauke ta zuwa inda Hasna'u take, wajen dangin ubanta, dan ta nemi gafara ta saboda halin rayuwa, ta kuma ga irin sakayyar da Allah ya wa Hasna Zabiya, wadda take a bar wulakantawa da tozartawa a gare ta a baya, ta yi mata tozarcin da bai kamata a yi wa ɗan adam ba, ko da daga sama ya faɗo, balle kuma musulmi ɗan uwanka. Ta hana ɗanta zaman aure da ita, dan kawai Ubangiji ya halicce ta Zabiya. Yau ga miji na manna a goshi Allah ya bata, yau ga Hasna'u a matsayin likita mai amfani ga al'umma. Sadakinta ma da sisin gwal aka biya shi. Kawu ya sha gaya mata ko yana raye ko baya raye, wata rana Allah zai saka Hasna'u, domin duniya ta fi bagaruwa iya jima. Kuma Atika jiya kwana tai tana labarta mata cikin rufin asirin da ta tadda Hasna'u a cikin jami'ar Ahmadu Bello. Sai dai Hajja bata gazgata Atika ba sai yau, da Atika ta nuna mata wata zallar baturiya kamar Swedish daga nesa cikin wani irin leshi na alfarma, ta ce wai Hasna'u ce. Sai ta zauna akan kututturen itacen da ke cikin tumakin Hassu, tana kallon Hasna'u da ke shige da fice tana gaisa da ƙawayen Hassu da maƙotansu. Dan kan ita ba ta da ƙawa sai Aliya, sai ko abokan karatunta waɗanda bata gayyato su ba saboda ƙarancin lokaci. Ƙarfe 4:30 Husaini ya shigo ya samu Hassu, Mama da Hajo wanda ke harama tafiya wajen walima. Ya ce ango ne ya ce ya zo ɗauka amarya zai kai ta wajen walima. Duk kuwa da cewar ba wata tafiya ce mai tsawo ba tsakanin gidan Hassu da gidan hakimin. Aliya da Nusaiba ne suka kama hannunta har motar Saib, wanda bai fito ba, sannan motar tashi a rufe take da tinted glass. Ya kawo wani baƙin shed ya maka a ido, bayan ya ɗora hular zanna bukar akan goshinsa. Ya haɗe cikin wata lallausar farar shadda Sheraton, a ƙafarsa kuma wani baƙin takalmi ne sau ciki na fata. Aliya ta buɗe Hasna'u ƙofa ta shiga, sannan ta mayar cikin nutsuwa ta rufe. Nusaiba kuma ta sunkuyo ta taga tana murmushi, hawaye nadama fal idanta. Ta ce, "Yayi sai ku yafe mini, kuma ku yi tuƙi a hankali." Hasna'u ta yi maza ta kama hannunta tana faɗin, "Kada ki ɓata kwalliyar ki dan Allah Nusaiba. Ba abin da kika yi mini. Tsakanin harshe da haƙori ma ai ana saɓa ko kuma a zo a koma daidai." Sai kuma ya dube ta yana faɗin, "Da Allah malama ki bi su mama, kar in ja mota in take miki ‘yan yatsu." A dole Nusaiba ta ja baya, ya ja motar da gudun gaske, sannan ta suma mata bi bayan tasu. Aliya da Atika kuma Husaini ne ya ɗauke su a tasa motar. Dan da suka taho ba su ce da juna uffan ba, dama tafiyar ba za ta fita minti 5 ba. Sai da ke satar kallon Hasna'u ta ƙarshen idanunsa, yana faɗi a ransa ko dai canza masa Hasna'unsa aka yi ne. Wannan mutum kamar ya tsana mai motsi don kyau? A ɗakin taron mai martaba hakimin Kaba aka sa fararen kujeru, ya sa aka gashe raguna guda uku aka kyafe su, sai manya-manyan jus da kuma kayan sha kala-kala kamar ayi wanka da su. Ga take away na abinci mai kyau an tanada. Iyalin hakimi duka sun hallara, mutanen fada da abokan arzikin Hassu da Malam Saminu da iyalansa da sauran jama'ar gari, 'yan gayya soɗi, su ma duk ba a hana su shigowa ba. An kuma ɗauko malama mai wa'azi tun daga Kano, malama ta Sallah Nabulisi, wadda ta yi lakca akan abin da ba a saba ji a wajen walimar aure ba. Da yawancin irin wannan lakcocin ana tuni ne akan haƙƙin mata akan miji da kuma haƙƙin miji akan matarsa. Amma ita malamar da ta tashi kai tsaye sai ta ce za ta yi tata lakcan ne mai takin nakasa ba kasawa ba ce.
Malama ta faro da ayoyin da suka yi nuni da umarni ga kyautatawa miskinai, yin mu'amala tare da su, wadda ciki ta haɗa hadda auratayya da sauran alaƙa ta yau da kullum. A daina ware su, a daina ƙyamarsu, a daina tsangwamar su, a daina goranta musu halitta, dan babu wanda ya fi wani a gurin Ubangiji sai wanda ya fi tsoronsa. Idan ta ce miskinai kuma tana nufin duk wani nau'i na tawaya na halitta, bata bambance ba. Ta ƙara da cewa babban abin da yake damun nakasassu shine yanda ake musu raini da kuma wariyar launin fata da ake nuna musu daga masu lafiya. Sosai malama ta Sallah Nabulisi ta yi wa'azi, wanda ya shiga jiki akan yadda ake tafiyar da nakasassu a ƙasar Najeriya, wanda ya saba ya kuma bambanta da na sauran ƙasashe da suka ci gaba. Sannan ta yi kira ga shugabanni kan su yi koyi da mai martaba hakimin Kabo, Alhaji Idris Dallatu, wanda sanin kowa ne bai haifa Asna'u ba, amma ya bata ‘yanci wanda addinin Musulunci ya ce ya bata, na kasancewa ta ɗaya daga cikin 'yan ƙasar da yake shugabanta. Ya kuma tallafi rayuwarta daidai da yadda ake so shugabanni su yi wa na ƙasansu. Sannan ya aurar da ita cikin girma da ɗaukaka da mutuntawa kamar ubanta yana raye. Hasna'u ko banda kuka babu abin da take, duk ta ɓata kwalliyarta da hawaye, Aliya na goge mata da tishu. Sai bai shigo wajen ba, yana fada mai martaba shi da Husaini, dan walimar dama ta mata ce zalla. A zuciyar Hasna'u tana mai yarda da dukkanin kalaman malama ta Sallah Nabulisi. An yi addu'o'i na musamman ga ƙasar Najeriya da dukkanin 'yan Najeriya masu nakasa, akan Allah ya zama gatansu a duk inda suke, ya tallafa musu, ya agaza musu, ya sa nakasa ta zame musu kafara. Sannan aka shiga rabon gasasshen nama da abinci kala-kala. Sai ƙarfe 6 aka watse, inda uwar gidan hakimi ta zo ta tafi da Hasna'u falonsa, dan ya ce a kawo ta su sallama. Kuma daga nan falon nasa bai yadda a kai ta ko ina ba sai ɗakin mijinta. Dan baya buƙatan wani biki bayan wannan walima ta neman albarka da aka yi. Ko da za a yi, to fa sai dai daga baya, in ya so Hasna'un da Saif su fito daga gidansu, su taka da kafafunsu su je, amma daga nan falonsa sai Zariya gidan Dr. Saif. Mai martaba ya kawo Ƙur'ani da carbi da Hisnul Muslim da Alma'asurat ya ba Hasna'u. Ya ce idan kika riƙe waɗannan kaɗai, kin riƙe kwanciyar hankali duniya da lahira. Ya mata nasiha irin wanda yake wa 'ya'yansa idan za a kai su gidan miji, wanda duk akan tarbiyyar aure ne. Sannan uwar gidansa da Hajara matar Malam Saminu suka kama ta suka kai ta wajen Hasu da Malam Saminu, suka yi sallama, suka sa mata albarka. Daga nan bai umarce su a kai ta ko ina ba sai motar mijinta, sannan bai ce kowa ya raka su ba, a ba su su tafi su biyu. Wannan tsari na mai martaba ya burge Aliya da Husaini ba ɗan kaɗan ba. Aliya hada taka rawa don murna, dan haƙiƙa da gaske take so a bar Saif da Hasna'unsa haka. Damuwarta shine ko cokalin zuma bata baiwa Hasna'u ba. Da aka kai ta gidan Hasu sai sallama, ita kuka Hasu kuka, an rasa mai lallashin wani. A haka Hajara ta ɗaga ta zuwa gidan babanta Malam Saminu. Malam Saminu ya yi mata addu'a babu iyaka, ya sa mata albarka, ya shaide ta har wurin Saif, cewa a 'yan shekarun da ya zauna da ita, jinsi yake kamar shekaru 10, amma kuma bai taɓa ganin wani hali na ashe a tare da ita ba. Daga nan ba su tsaya ko ina ba sai motar Saif Electra, wadda ke faki a ƙofar gidan Hassu. Mama da maman Aliya kuwa tuni sun wuce Kano. Hajako tana ta so ta nemi gafara Hasna'u, amma babu dama, saboda yadda take zagaye da masoyanta na gaskiya, masu ƙaunata don Allah. Aka ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Saif Mako, angon Hasna. Ya kusa rabin awa a zaune a cikin motar yana kwance akan sitiyari. Bacci yake ko idonsa biyu, Allah shi ya baiwa kansa sani. Hajara ta buɗe ƙofar motar ta sa Hasna'u a gefensa, sannan ta maida ƙofar ta rufe. Leshin waliman ne a jikinta bata cire ba, amma fentin kwalliyarta duk ta goge don kuka. Ta rufe fuskar ta rub da gyalanta. Tana jin sanda Saif ya tada mota suka fice daga garin Kabo, garin da ya bata mafaka lokacin da duniya ta juya mata baya. Yau gashi ta bar shi zuwa gidan aure, salin alim cikin aminci, ba tare da an kore ta ko an gaji da ita ba. Ba jima suka fita daga garin suka hau kwalta miƙaƙƙiya, wadda za ta sada su da birnin Kano. Saib na jin komai yana kuma kallon komai ne kamar cikin ire-iren mafarkansa da ya saba yi, ba dare ba rana cikin kowane baccinsa. Sai ya saka musu kira'ar Manshawi cikin suratul Ali Imran, dan baya son shekar kukan da Hasna'u ke yi. Gashi yau bai tanadi kalaman lallashi ba, ta yi kukanta tunda ba ta farin ciki da ni'imomin da Allah ya musu. Ya manta wannan kukan ga kowace ɗiya mace dole ne. A haka suka iso Kano suka ɗauki hanyar Zaria. Unguwar Gonan Ganye ta yi tsit, ba ka jin komai sai tashin haushin karnuka jefi-jefi a gidan masu hannu da shuni. Wajajen ƙarfe 11 na dare suka shiga gate ɗin gidan Sahib. Mai gadin da ya ɗauka wani buzu ne mai suna Alyasa'u. Da hanzari ya buɗe musu gate ɗin, suka shiga, ya mayar ya rufe. A inda yake ajiye mota can ya nufa ya adana ta, ya kashe ta gaba ɗaya, sannan ya sake kallon Hasna'u da bacci ya riga ya ɗauke ta bayan ta yi kukan ta gaji. Ya tsaya yana karanto addu'o'i, Sannan ya ɗauko babbar rigarsa daga bayan motar da wayoyinsa, ya je ya buɗe ƙofar shiga gidan, ya ajiye, sannan ya dawo. Hasna'u da bata tantance ba, ta dai ji ƙamshin turaren Saif sosai yana dukanta, ta kuma ga kamar an raba ta daga kujerar da take zaune. Ko da ta buɗe idonta a hankali, sai suka sauka akan Saif. Nan ta fahimci ɗauke yake da ita a hannunsa, yana hawa saman bene. Bai dire ta a ko'ina ba sai ɗakin baccinsa, kasancewar nan ne kawai mai kayan gado. Ba a saka komai ba, duba da yadda auren ya zo a bazata, don haka gyaran gidan sai dai daga baya. A kan gadon ya kwantar da Hasna'u, bai san cewa ta buɗe ido ba, shi yasa yake ta taka tsantsan kada ya tashe ta. Ita kuwa tunda ta buɗe ido ta ganta kwance a hannunsa, sai ta maida idanunta ta rufe su ruf, bata sake iya buɗewa ba. Ko da ya sauke ta sai ya kasa tafiya, ya tsaya yana ta kallonta, kafin ya sunkuya ya sumbaci goshinta da girarta a hankali, ya gangaro zuwa tsinin karan hancinta. Sannan ya ja tanga akan leɓenta da ya sha jan baki sosai. Bai zurfafa sumbar ba sakamakon tunawa da ya bai je ya yi wa mama sai da safe ba. Bai karɓo wa Hasna'u albarkar da take mata ruwa ba, duk da Bahaushe ya ce sanin hali ya fi sanin kama. Amma yanzu kam ya tabbata maman da ya sani a baya ba ita ce yanzu ba. Kuma a take yake ganewa idan mama ta yi wani abu ba da zuciya ɗaya ba. Hakika ta canza akan Hasna'u. Idan bata canza don ta daina kyama da ƙin Zabiya ba, to ta bari ko don ta ga babu sarki sai Allah. Dan ta ko ina Allah ya nuna mata aya akan cewa bata isa ta hana abin da ya riga ya nufa ba. Karewa ma abin da take gudun nan yana da alakar jini da ita ta wani ɓangare da ta manta a rayuwarta. A hankali yake ja da baya yana jin kamar wani irin gam yana son manne shi da jikin Hasna'u. Mannewa ta har abada wadda ba mai sake raba su sai mutuwa. Sai ya zuba hannayensa guda biyu a cikin aljihu ya juya ya bar ɗakin da sassarfa. Bayan ya fita, Hasna'u ta yi ajiyar zuciya, jin ya mai da ƙofar ya rufe. Ba bacci take ba, idanunta ne kawai a rufe. Don haka duk abin da ya tana jin sa, tana kuma kallon inuwarsa tsaye a kanta. Musamman da ta ji saukar tattausan leɓensa a kan nata, ƙirs ya rage ta buɗe idonta saboda wata irin razana da ta yi. Da ta tabbatar ya ɗauki mota ya fita, ta hanyar ɗaga labulen ɗakin ta hango shi a harabar gidan lokacin da yake reverse, sai ta saki labulen ta dawo ɗakin. Cikin jakarta da sai biya aje a gefen gado ta ji ƙarar wayarta, ta yi saurin ɗauko ta. Aliya ce, "Kun sauka lafiya?" Aliya ta faɗa cikin sauri. "Eh, yanzu nan muka shigo." "To ina fatan ke kaɗai ce." "Eh, ya fita, ban san dai ina zai je ba." Aliya ta ce, "To maza ki duba cikin jakarki. Mama ta bani wani ɗan turare haka mai maiƙo, ta ce ki wanka yanzu nan ki shafe jikinki da shi. Za ki gan shi haka kamar man zaitun. Sannan na sa miki mouth freshener, shi ma yana cikin jakar. Mai tsada ne sosai mama ta siya miki. Sannan akwai turare na tsuguno, Makmari wa Lamsa Nectar, na Larabawa ne, daga Sudan aka kawo mata. Ki nemi bona ki saka, sai ki kyakkyawan tsuguno da shi yanzu, tunda ba za a samu garwashi ba." "To ni Aliya yanzu ina zan ga bona a gidan nan?" "To idan babu kin ga ki amfani da wannan white mux ɗin. Shi kuma wannan ki bar shi kawai zuwa gobe ko jibi kafin komai ya daidaita." Sosai ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da turarurrukan, kuma Hasna'u ta gane, ta yi mata godiya, sannan ta mai da hankali gaban umarnin maman Aliya. Wankan da ta yi yau ita kanta ta san bata taɓa yin irinsa ba a tsawon rayuwarta, kuma a cikin toilet ɗin Sahib, inda a can ta ga ƙarshen gayun namiji, dan sai da ta raina turarurrukan da Aliya ta bata, domin English perfumes ne ta gani kala-kala na wanka designers. Ga set ɗin shaving na maza, a kan madubinsa kuma turare kala biyu ne kawai. Ta yi wankan bayan ta zuba wasu turarurrukan wankan Sahib na designer Dunhill a cikin ruwan, kafin ta shiga cikin jacuzzi, wanda ta sha gwaje-gwaje kafin ta gane yadda ake amfani da komai da ke ciki, don bata taɓa amfani da toilet irin na Sahib ba, kai hatta komai da ke ciki ma bata taɓa gani ba. Ba shakka amarsu ta ango. To ai dama haka abin yake, Allah dai ya ba da zaman lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.